Abu na biyu, akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na nan arewa, a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ministan tsaro a Najeriya. Kwankwaso yana da kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam, amma mu a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi ba za mu sa idanu ba don kawai ƙila ya ƙi shiga jam'iyyar APC ko ya ƙi yin abin da ake so ya yi, a je Amerika a rubuto sunansa a cikin wanda yake cin zarafin Kirista. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma ba a yi masa adalci ba. Na farko dai, jihar sama babu Kiristan da yawa, na farko kenan. Abu na biyu, mutum ne ma da bai da alaƙa da harkokin addini, shi siyasa yake yi kawai. So a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi, idan yau aka laƙa mai ƙarya muka yi shiru, gobe za a laƙa ma kai ma. Idan muka yi shiru, gobe za a yi kaina ni ma. To haka za a ci gaba da yi. Don haka abin da aka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu adalci. Muna kira ga gwamnati da kanta ta rubuta rubutu tun daga ƙasar nan ta aika ma waɗancan mutanen wofi, ɗan Amerika kenan, cewa mu al'umman musulmi ba mu yadda da wannan zargin da aka yi Kwankwaso ba. Siyasa kuma yi ta siyasarsa, wanda yake so ya zaɓai ya zaɓai, wanda baya so ya zaɓai kai da ya zaɓai. Amma a ƙulla masa sharri don yana musulmi ko don yana ɗan arewa ko don ya ƙi yin abin da kuke so, ku ce dole dole sai kun laƙa mai ƙarya wai yana taimakawa wurin cin zarafin Kirista. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Muna fatan za a ji tsoron Allah ya kiyaye. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, akwai buƙatar wannan ƙasar kowa ya tashi tsaye wurin ganin an ceto ta, saboda ƙasar tana fuskantar makirce-makirce daga maƙiya ƙasar na haƙiƙa. Bai yiwa wani mutum ya lallaɓa Amerika ya je ya gaya masu cewa ana cin zarafin Kirista a Najeriya ko ana kashe Kirista. Bincike ya tabbatar kisan kai da ake a Najeriya, a cikin kaso 100, wallahi kaso 90 musulmi ake kashewa. Ka duba jihar Kwara fa, an yi jana'izar sama da mutum 200 a dare ɗaya a kashe su, banda saura sun ɓace, sai yanzu ake tsinto gawarsu ɗaya bayan ɗaya. Jihar Kwara jiha ce ta musulmi zalla, dan musulmi suke da kusan kaso 90 a jihar Kwara. Mutum nawa ake kashewa a Sokoto? Mutum nawa ake kashewa a Zamfara? Amma wasu mutane sai su je su ƙulla wa ƙasar nan makirci, su ce a kawo hari arewa, harin jirgi ba matuƙi, saboda a kashe al'ummanmu bayan kisan da ake mana. Wannan makirce-makirce ne ake ƙulla mana. Ko kwanan nan maganar matar shugaban ƙasa, ba mu ji daɗin maganar ta ba. Wai cewa harin da Amerika ta kawo kwanan baya na jirgin sama wai ya yi fa'ida sosai, don haka a kawo wani hari. A'a, ba hankali cikin wannan magana. Ba ma buƙata a kawo hari. Matsalolinmu na ƙasa a ƙyale mu, mu ɗan ƙasa mu magance matsalarmu da kanmu. Amerika ba ta magance matsalolin ƙasashe, sai dai ta sace musu man fetur, sai dai ta haifar musu da yaƙi, sai dai ta ƙara musu matsala cikin matsalarsu. Da haka duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, to bai da hankali. Duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, baya da tunani. Duk wanda ka ji yana cewa a kawo hari Najeriya, baya da hangen nesa, sannan bai san waye Amerika ba. Babu ƙasar da ake cin mutuncin Kirista a duniya kamar ƙasar North Korea. North Korea, ƙasar North Korea, addinin ma ba a bari su yi. Amma me yasa ba za a kai hari a ceci Kiristan North Korea ba? Saboda kura ta san gidan mai babban sanda. Yauwa, shi mutum ne in an taɓa shi yau, duniya ma yana iya cinna mata wuta kowa ya ƙone, tunda ya shirya. Don haka ba za a taɓa shi ba. Akwai irin ƙasar Eritrea wanda kowa ya shirya, ka taɓa su ne ranka ya ɓaci. Me yasa mu ake so sai an kawo mana hari bayan muna zaune lafiya? Babu ƙasar da ba matsala, babu ƙasar da babu rikita-rikita, babu ƙasar da babu 'yan ta'adda. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Muna fatan wannan saƙo ya kai gare ku, ku ji, ku ainihin sake mana mara mai hitsari, ku ƙyale mu mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana.
Wato abubuwan da muke aikata ba daidai ba. Hakika wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda ainihin zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba ka taɓa samun ainihin wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzon mu Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ku bayin Allah masu daraja, kwanan nan za a buɗe wata sabuwar makaranta. Bayan kwanaki 'yan kaɗan za a fara rijista. Idan baka shiga ba, ka yi ƙoƙari. Tambaya shine, shin ko muna cikin waɗanda za mu rayu mu samu damar shiga wannan makaranta? Idan mun je wannan makaranta, za mu fito da kyakkyawan sakamakon mun yi nasara, ko dai muna cikin masu asara wayanda za su ƙare lokacin makarantar ba su gane komi ba? Wannan makaranta ita ce makaranta ta watan Ramadana. Allah kada ya san abin da ake koya a Ramadana. Ana koyan tsoron Allah a cikin Ramadana, ana koyan sadaka, ana koyan kyauta, ana koyan haƙuri, abubuwa da yawa. Idan an gama, sai a zo a yi jarabawa. A wannan wata na Ramadan, waye koyi sadaka? Waye koyi haƙuri?